Lalle shi Allah ta'ala ya rubuta ko ya wajabta alhasanati, ya rubuta alhasanati kyawawan ayyuka, wasayyi'ati da munanan ayyuka. Summa bayyana zalika, sannan Ubangiji ta'ala bayyana haka a cikin littafinsa. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya bayyana wa mutane menene kyakkyawan aiki don su yi, ya bayyana wa mutane menene mummuna don su nisance shi. Daidai da kace innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Thumma bayyana zalika, Allah ya riga ya yi bayanin haka. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha, dukkan wanda ya niyyaci kyakkyawan aiki falam ya'malha, sai bai samu zartaswa ba ta fuskar aiki din, yayi niyya a zuci amma bai aikata ba da gabbai. Kataba Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan, Allah zai cika masa sakamako kyakkyawa guda ɗaya cikakke kuma. Wa in hamma biha, idan mutum ya niyyaci kyakkyawan aiki fa amilaha kuma ya aiwatar a aikace, kataba Allahu azza wa jalla lahu wa indahu ashara hasanat ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Ubangiji ta'ala zai rubuta masa sakamako in ba har ya zuwa ninki 10 sakamakon aiki da kyakkyawa, ko zuwa ninki 700, ko zuwa sama da ninki 700. Saboda ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, kaga idan mutum kyakkyawa ɗaya a masa sakamako 10 kyakkyawa, amma zuwa 700 kuwa saboda faɗin Allah ta'ala masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kyakkyawan aiki, dukiya da mutum zai ciyar dan ɗaukaka addinin musulunci gaba, kowace dukiya ɗaya da ka ciyar za a ninka maka shi sau 700, domin kamar ƙwaya ɗaya ce mutum ya shuka cikin ƙasa sai ta tsirar da zangarniya guda bakwai, ko ta zangarniya ƙwaya 100, kaga 700 kenan. To sai kuma ya ce wallahu yudha'if, kuma Allah yana ƙara ninninkawa akan 700 din fa liman ya sha, ga wanda ya ga dama gurgurdan kyakkyawan niyya. Saboda haka duk wanda ya kyakkyawa wannan shine sakamakonsa. Wa in hamma bi sayyi'atin, amma idan mutum yayi niyyar aiwatar da mummunan abu, falam ya'malha, sai bai aikata ba, kataba Allahu indahu hasanatan kamila. To rashin aikata wannan zai sa Allah ya rubuta masa kyakkyawan sakamako guda ɗaya cikakke. Wa in hamma biha, idan mutum ya nufin mummunan aiki, fa amilaha kuma ya aiwatar, kataba Allahu sayyi'atan wahida, Allah ta'ala zai rubuta masa mummunan sakamako guda ɗaya. Wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala cewa rahamarsa ta rinjaye fushinsa, rahamarsa ta yalwaci komai da komai. In ba haka ba da idan kai kyakkyawa guda ɗaya sai a baka sakamako nawa? Ɗaya. Amma ka duba yadda abin yake, ka yi nufin kyakkyawa guda ɗaya baka aikata ba, duk da haka sai a baka kyakkyawa ɗaya cikakkiya. Ka yi nufin kyakkyawa guda ɗaya ka aiwatar, sai a baka ninki 10 ko 700 ko sama da haka. Ka yi nufin mummuna guda ɗaya, daga baya sai ka janye baka aikata ba, sai a baka kyakkyawa guda ɗaya a sakamakon ka janye daga nufin mummuna ɗin. Ka yi nufin mummuna guda ɗaya ka aiwatar, sai a baka mummuna guda ɗaya. Kuma ka duba dan Allah wani abu da ke cikin hadisi da yake cewa a wato faman zama bayyana zalika faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allah Tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan. Sai aka ce kamilatan. Da aka zo wa hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kataba Allah indahu hasanatan kamilatan. Da duk da haka da wa in hamma bi sayyi'atin fa amilaha kataba Allah sayyi'atan wahidatan. Ba ce kamilatan ba, shi mummunan ba za a ce kamili ba sakamakon nasa, sai aka ce guda ɗaya. Duk wanda ya nuna faɗin rahamar Ubangiji game da bayansa. To wannan hadisi yana da alaka ƙwarai da abin da aka yi babi a kai, shine babin mai kyautata niyya. Ga tasirin niyya, idan mutum ya nufin kyakkyawa bai aiwatar ba ma yana da lada, in ya aiwatar ninki 10, 700 zuwa sama da haka. Idan mutum ya nufin mummuna sai bai bar ya bar mummuna bai aiwatar ba, barin mummunan nan zai sa a bashi mai lada. Idan kuma ya aiwatar da mummuna guda ɗaya sai a bashi mai sakamako guda ɗaya mai muni. Duk wannan na nuna tasirin niyya. To amma ƙarin bayani akan wannan shine, mutumin da ya nufin mummuna bai aiwatar ba, mun ce za a bashi lada.
To ya za mu hada da wancan wanda ya yi nufin mummuna bai yi ba kuma an ce yana cikin wuta?
Yana cikin wuta.
Idan taqal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Sahabbai suka ce ma ba'd al qatil hadha al qatil kuma ba'd al maqtul, sai ce innahu kana harisan ala qatl sahibi. Niyya ne kashe dan uwansa amma bai aiwatar ba, tare da haka an ce zai shiga ina? Wuta. A nan gurin kuma gashi an ce idan kai nufin mummuna baka aiwatar ba za a baka me? Lada. To ya zama mu haɗa yanzu kenan kamar wannan hadisan guda biyu kamar sun tufka da warwara kenan.
Ina ga mana sababin da ya hana shi ya aiwatar din shi za a duba.
Sababin da ya hana shi ya aiwatar, wanda bai aiwatar ba saboda ya kasa yi,
Bai samu.
ya so ya mummuna amma bai samu kudurin yi ba, duk da haka yana da laifi kenan. Amma wannan ya so ya mummuna sai ya tsoraci Allah, sai ya tuna, sai ya fasa. Kaga abin da ya menene? Kyakkyawan ne, da haka za a ba shi lada. Kun fahimta da kyau? Ko ga akwai saɓani tsakanin su da juna. Da haka a cikin wata riwaya ta Muslim yake cewa wato ya yi nufin mummuna amma sai ya bari, ba abin da ya sa ya bari illa min jarra'i, sai domin na, inji Allah. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa su mutanen da suke fuskantar mummunan aiki ba su aiwatar da shi ba kala uku ne. Kala na farko, wanda ya nufaci mummunan aiki ya kulla mummunan niyya a zuci, zai aiwatar da abun sai ya tuna Allah, ya tuna sai tsoron Ubangiji ya hana shi aiwatarwa. Wannan yana da lada akai, shine ya dace da wannan hadisin, kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan. Kashi na biyu, mutumin da ya yi niyyar mummunan aiki ya tafi zai je aiwatar, sai wani abu ya shagaltar da shi ya manta bai aiwatar ba, ya ce la lahu wala alai, ba ya da zunubi tunda bai aikata mummuna ba, ba ya da lada tunda abin da ya sa ya bari ba dan Allah ba ne, la lahu wala alai. Kashi na uku, mutumin da ya fuskanci mummunan aiki zai yi, sai abin ya fi ƙarfin sa ya kasa yi, ya bari dan abin ya fi ƙarfin shi ba dan Allah ba, wannan yana da zunubi saboda mummunan niyyarsa. Mutum da ya tafi wurin farkasa sai samu wani wanda ya fi shi iya karuwanci ya ɗauke ta tafi da ita, kaga zai damu shi. Saboda haka ranar dai bai yi aiwatar da zina ba saboda me? Wani ya riga shi, abin ya fi karfinsa. Ko shi ya je da dan mashin ɗinsa, wani ya je da mota ya ɗauke ta ya tafi sa, kaga bata kula shi ba. Saboda haka kaga dai duk bai yi ba dan saboda me? An fi karfinsa, ba dan Allah ba ne. Saboda haka dan haka yana da zunubi kenan.
Wato malam,
Wannan shine kashin da ake baiwa mutane.
Wannan ya dace da wadancan kenan, qatilul maqtul ko?
Alqatil wal maqtul fi nar kenan. Wancan ya dace cewa shi ma za a yi masa mummunan sakamako saboda mummunan niyyarsa, dan ya so ya abin amma bai samu daman yi ba, da abin ya fi karfinsa, da haka yana da zunubi akai.
Allah ya saka.
An fahimta ko? Sannan kuma Ibn al-Qayyim yana da wani bayani da ya mai kyau, na manta cikin wani littafi ne, amma ko dai Tariqul Hijratain ko kuma Miftahu Daris Sa'ada, yake cewa su matakai na niyya a zuci matakai guda huɗu ne. Farko abin da ake kira al-khawatir, irin tunani mai ɗarsuwa wanda yake zuwa yin shawagi a zuci, kai yau ko in yi kaza ne, bai ma zauna a cikin zuciya ba. Irin wannan ba a baiwa mutum wani hukunci a kai, matuƙar ya zo ya tafi ne. To ya ce idan yana alkhawatir ɗin nan, kai maza ka kore shi, in ba haka ba zai je ya zama fikira, tunani. To daga lokacin nan idan baka kore shi ba kuma abin da zai bi ba zai zo zama to irada. Idan baka kore shi zai zo mataki na huɗu, shine at-tasmim, zuciyarka kawai ta riga ta kullu sai ka yi. To irin wannan ko baka yi ba kana da zunubi. Ina fata an fahimta. Ko mutum bai ba yana da zunubi, dan haka sai a kiyaye ƙwarai da gaske.